Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda aka saba, sunana Abida Adamu, wacce ta saba gabatar muku da shirin nan namu mai farin jini, mai ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa tare da wa'azantarwa. In wannan ne karonka na farko zuwan shafin mu, zan so kai mana liking and then kai subscribing, kuma kar ka manta ka danna alamar ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu zaka sani. Na gode. Kamar dai yadda muka saba kawo muku maudu'i masu amfani da kuma faɗakarwa da wa'azantarwa, yau ma mun ƙara kawo muku wani maudu'in ne mai daɗi, mai daɗi. Dan dai in layi na tafiya, in ana tafiya, in layi na tafiya dole za a kawo, za a kawo, za a kawo. In ba a kai inda kake so ba, za a kawo inda kake so. In ba a taɓa kawo inda kike so ba, yau kai ma za a kawo inda kake so. To in dai layi na tafiya, wata rana dole za a kawo kanka. To maudu'in namu na yau ba komai ba ne, shine sana'a tafi maula. Sana'a tafi maula, sana'a tafi maula. Sana'anka jarinka kuma taƙamanka. Idan kana da sana'a ka wuce raini, sana'a gaban komai yake. Wato sana'a tafi maula, yafi ka dinga dan Allah hello, dan Allah taimaka min da Allah, da Allah taimaka min da abu kaza. Kullum ya zamana a ce kana shi mai cewa taimaka min, in yana da miliyan 100 ne nan, kana da 1,000, ka ce tura mishi katin 1,000, shi ma zai ji daɗi. To sana'a tafi maula. To idan aka ce sana'a, musamman a ƙasar mu ta Hausa, yana nufin abu ne, sana'a na nufin abu ne nan da mutum ke yin sa na tsawon rayuwarsa don ganin ya kai ga ci, ko ya fi ƙarfin buƙatunsa, ko in ce wani abu ne nan da mutum ke amfani da iyawansa don yin shi wajen amfanin al'umma, shi kuma ya amfanar da kansa. Wato ya amfanar da kansa ta ɓangaren ƙila maƙeri ne nan, yayi amfani da iyawansa ya ƙera, mutane sun siya, shi kuma kuɗin nan da suka siya ya zama amfaninsa, su ma su je su yi amfani da su, ya zama su ma sun amfana. To sana'a abu ne nan mai kyau, kuma sana'a jigo ne na zaman duniya. Idan baka da sana'a ba, ko baka da wani abun da zaka yi ka samu, gaskiya ka faɗi. To kuma hakan ba wai ana tsufa ba ne, ba a tsufa a koyon sana'a muddin dai kana da ƙarfin ka. Kada in ce ka faɗi kai ku ji wani iri ko menene ne. Har yanzu kina da dama, kana da dama da zaka je ka koya, ko kina da daman ki sa ƴarki ta koya, kana da daman ka sa ɗanka ya koya ko ɗanki ya koya, duk dai wanda ake da shi. Yana da kyau ba wai a daina dogaro da ilimi. Ilimi yanzu ana karatu ne nan don a ce mutum yayi, ba wai don bai yi ba, sabida kana zuwa ko ina da iliminka, iliminka na kai ka ko ina, haka kuma sana'anka na zaunar da kai a ko ina. Duk wani sana'a da kake da shi, ko da ba a yi a wata ƙasan, idan ka tashi ka je ƙasan ka kafa musu, sai kaga ka zama wani miloniya a wurin, ko in ce ka zama biloniya a wurin, saboda ka zo musu da wani sabon abu da ba sa yi, kuma insha Allahu sai kaga Allah ya albarkace shi, ka samu karɓuwa a cikin abun. To sana'a jigo ne na rayuwa. Idan baka da sana'a, kai ma rayuwan ba za ta maka daɗi ba. Dan yau a ce 20 goma na shigowa, in ka san yadda zaka juya biyar ta zama 10, to kai ma zaka ji daɗin rayuwanka. Muna da misalai a cikin sa, ko in baku misali, ba muna da misalai ba, misalai sana'o'i, misalai ba zan iya lissafo su ba. Misali a ce kamar kafinta da mai welder. Ka ga duk inda kafinta ya je a zamanin da ake ciki ana gini. Haka kuma welding, ana welding, ana welding, zai iya yin ƙofa, ana siyan ƙofa, ana amfani da ƙofa. Kafinta kuma in da yana yin na fale-fale, in da yana yin ƙofa ne nan, yanzu kuma wai kun ga yana hawa saman gini. Haka kuma shi ma mai walda yana yin ƙofofi, yana yin abubuwa da dama. Kun ga to zamani kenan. Kuma menene nan? Amfanin sana'an kenan, yanda duk inda ka je kayi amfani da hannunka, kayi amfani da iyawanka, ko kayi amfani da abunda kake da shi ko iliminka akan abu wanda kuka san zai fitar da kai wuri, zaka ci gajiyan zaman wuri. Idan kana da ilimi zaka je ko ina, idan kuma kana da sana'a zaka zauna a ko ina. Da fatan za ku cigaba da bibiyan mu domin ku ji abunda muke ɗauke da shi a wannan shiri namu na yau, ko in ce a cikin wannan maudu'i namu na yau. Sana'an tamu dai har wa yau ta kasu ne kashi biyu. Kun san akwai sana'an tamu na gargajiya. In an ce sana'an gargajiya na nufin wanda aka gada tun kakanni. Sana'a kuma sai na biyun shine sana'an zamani, wanda shine kakanni ba su yi ba. Kun ga muna da welder, kakanni ba su yi shi ba. Muna da irin su digital marketing, muna da like online business haka, kakanninmu duka ba su yi shi ba. Sana'an gargajiya kuma akwai su saƙi, akwai su rini, akwai su noma, wanda wasun su da yawa suna nan har yanzu ana damawa da su.
Shi kuma sana'an zamani ya zo ne nan daga baya. Sana'a na da amfani ta kowane ɓangare, kuma sana'a na kare kai ta kowane ɓangare, yana tsare mutunci sana'a. Idan kana da sana'a, ka wuce a raina ka, ko in ce ka wuce a taka ka, saboda wannan sana'an da kake da shi kana dogaro da shi, ba wai ka dogara da wani ba, kuma baka zuwa kana yin maula. In dai kana da sana'a, in kana da komin ƙanƙantar sana'anka, kamar yadda na ce, komin ƙanƙantar sana'a ta fi maula. Ya fi ka je gidan gwamna kana maulan a baka kaza, ko ya fi ka dinga ɗaga waya ka ce in yau mutum kana sana'a a kullum kana samun riba 2,000, wallahi ya fi don a ce duk sati kana kiran a ce a baka 50,000, 100,000. Dole mai baka wata rana zai gaji, saboda shi ma yana zuwa ya nema ne nan. Kuma menene nan, rashin sana'a tana kawo mutuwan zuci. Rashin son sana'a yana kawo mutuwan zuci, ko in ce maulan nan da ake yi yana kawo mutuwan zuci. Kana tunanin ai ba sai na je na yi kaza ba, a'a, zaka dinga jin ni ba zan iya yin abu kaza ba. Amma menene, sana'a ita kuma tana sa zuciya, kullum mutum na tunanin yaya za a yi in fitar, yaya za a yi na sa in fitar, shine nan a ciki. Kuma menene nan, lissafin kanka da wanda yake maula da bambanci. Maula ba sana'a ba ne. Sana'a shine fa ka san yanda zaka yi ka juya, ka san yanda za a yi a ce yau in baka samu yau ba ka samu gobe. Kuma muna da hanyoyi daban. Ya ke ƴar uwata, ko in ce ƙawata da kike zaune baki da sana'a, kina zaune a yau saurayi bani, saurayi bani, ko mama bani, baba bani, mama bani, baba bani. Dole akwai fa wani ɓangaren da zai zo ranan akwai abunda kike so ki yi, amma kuma masu baki nan ba za su iya baki wa iya wannan abun da kike so ba. To kin ga ranan sana'a kenan. Ko akwai aure, kin je kin yi aure baki da sana'a, kin saba mama bani, baba bani, kina ganin masu sana'a suna yin abubuwa, yau mace ta sai zani ko ta sai wani kaza, ke kuma kina zaune ga ki nan yanda aka kawo ki kina zaune baki canza ba. Eh, ta iya yiwuwa kin canza, kin canza saboda ba yanda kika saba ba. To rashin sana'a kenan. Tun wuri, tun yanzu in baki da sana'a, ya kamata a ce ƴar uwata ki kama sana'a. Kai kuma da kake namiji, kai kuma da kake namiji, kai ne nan ya cancanci ka bi in sana'a na gudu da wuta ne nan ka bi shi, ka sa gas kai ma ka bi shi ku kama tare. In sana'a na gudu ne nan kai ma ka bi shi ku kama tare, saboda menene nan, za a zauna ƙarƙashin ka, za ka ciyar, in baka ci bayan ciyarwa za ka aura, za ka ciyar, za a zauna ƙarƙashin ka, kuma za a kai ma zaka so a ce ba wai kullum ba, kai ma zaka so a ce ba ƙanwarka take badawa a gida ba, ko ba ƙaninka yake badawa a gida ba, kai ma zaka so a ce ai muna da babban yaya. Dan fa bari ka ji, sana'a ba wai lallai sai mai kuɗi ba, saboda kuɗi ba shine ba zuciya ba ne nan. Zuciya, wasu sukan ce wai ai sai kana da kuɗi ko a gida sai kana da kuɗi ake da kai. A'a, sai kana da zuciya ne ake da kai a gida. Dan akwai mai kuɗin da bai da amfani a gida. Suna ne nan kawai muna da ɗan uwa wane kaza, shi abu kaza ne, ko kuma yana da muƙami kaza, ko yana da kuɗi kaza, ko ɗan kasuwa ne nan. Amma me in bai da zuciya, sai ku ga babu shi, ba komai ba ne nan. To kana da sana'a ma ya zamana kai mai zuciya ne inda in dai ko da riban 2,000 ka samu, ka sa shi a aljihu ka dinga juyawa. In dai Allah zai sa ma abun albarka, shikenan. Mahimmancin sana'a, ko in ce amfanin sana'a. Kun ga na farko amfanin sana'a, muna da amfanoni da yawa da suke da shi. Kai ma da kake yanzu, ke ma da kike kallo na yanzu, kai ma da kake kallo na yanzu, ka san amfanin sana'a. Saboda menene? Akwai dogaro da kai. Zaka dogara, ba za ka jira wai sai an tashi an maka ba. Ke ma haka, ba za ki jira sai an tashi an miki ba. And then kuma samun natsuwa. Idan kana da sana'a, kullum hankalinka a natse yake. Amma in baka da sana'a, zaka wani kalan lissafi suke yi, sai ka ji mutum na lissafin ya za a yi ya samu kuɗi kamar Dangote, to yana zaune a inuwa. Ko yaya za a yi in gina abu kaza, babban burina in sai mota kaza, in yi kaza, in yi kaza. Rashin sana'a duk yana kawo irin haka. Amma menene, in kana da sana'a, babban burinka kai ta hustling, kai ta hustling, kai ta hustling, kai ta hustling. Ba wai kana faɗi ba ne nan, you are trying to make it. Ba talking ba, you are trying to, kana ba faɗin shi kake ba, kana so ka ga ka yi shi ne nan. Amma fa mare sana'a, za ku ga mutuwan zuci. Kullum mutum na zaune a inuwa. Yakan sa wa mutum mutuwan zuci, ga kuma zaune a inuwa. And kuma bayan natsuwa, sana'a yana sana'a bayan natsuwa, sana'a yana sa samun zaman lafiya a zamantakewar aure. Yo to kai baka da sana'a, ko da matanka, a ce matanka tana sana'a, kai baka da sana'a. Sabulun wanki matanka ta siye shi.
Magin girki matanka ta siya, shinkafan girki, makaranta, lafiya, komai. To ina za a ta ina kake tunanin kuma ka zauna lafiya? Kuma kana ta ina za a zauna kake tunanin ka ce ai ka kashe zuciyanka kana jiran tunda matanka tana da shi ta zauna tayi ta yi, kai kana matsayinka na namiji? Eh, ta ina kake tunanin za a baka girma? Ta ina ka samu kwanciyar hankali a gidan aure? Ko da tana da dukiya, kai ma ka tashi ka nuna mata kana da zuciya. In dai in tana kashe 100,000 ne nan, ka ba da idan iya daidai aljihunka da ka san da cewa a dai abincin talaka ya isa, ka ba da abin da ka san kake da shi ka ba da, ko banza ka wuce a maka raini. Ka wuce rashin samun kwanciyar hankali, dole a zo a ce babanku, dole yaro ya zo ya duka. Amma yaro na tunanin in ya tashi ma neman abu wurin maman shi zai je, ko kana nan kai fanko ne a gida, to ba kwanciyar hankali saboda rashin sana'a. Gaskiya iyayenmu maza ya kamata a kama sana'a, haka ke ma mace, ba wai kuma dan na ce haka masu yi su dinga tunanin eh kaza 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 ba, a'a. In duk wani abun da zaka yi, ka yi shi don Allah, ka nemi ladanka a wurin Allah, ba wai a wurin wanda ka yi mishi ba. Haka ke ma mace kina zaune, in ku biyu ne wurin miji, wance kullum tana yin abu kaza, taimakanta taimakanta, ke kina zaune ke kina jiran miji ya maki. Zai je da sauke haƙƙin aure ne ko zai je da sauƙi da naki ki yi min kaza, yi min kaza, baki da zuciyar nema? Kuma akwai matan da zaka ga maza ma su ba su jari su hau kanshi su yi level su cinye shi su ƙara dawowa su zauna. Wanda kuma ba wai wayo ba ne nan, baki wayo ba, baki taimaki kanki ba, kin cuci kanki, kin cuci ƴaƴanki. Dan akwai abin da ake so kai ma ka yi na wanda ka san zai amfani gaban ka, ba wai lallai a'a in ma kin yi don sawa a jiki ko menene ba haka ba. Kin cuci amfanin da zai miki nan gaba. To gaskiya sana'a na da muhimmanci, amfanin sana'a ko a gidan aure in kana da shi, kai ko ba sana'a ba aiki, in dai da wani hanyar da zaka yi ka sami kuɗi, kai ƙoƙari ka same shi muddin halal ne nan, ba wai haram ba. And kuma amfani ko in ce muhimmancin sana'a na gaba shine nan yana kame kai ga barin wani aikata ta'asa ko wani miyagun laifuka. In fa mutum na sana'a ba za ka ji an ce yana sata ko yana ƙwace ba ko yana wani abun da bai kamata ba, saboda menene ne? To me zai je ya nema da wancan? Dan shi fa dukiyan haram, dukiyan da mutum zai samu a haram a sakanni kake kashe shi. 1,000, 10,000, ko in ce miliyan 1 na haram kusan daidai yake da 1,000n halas. Dan tashi ɗaya kake jin shi kaman ya ƙone, ka rasa me kayi da shi. Ka rasa me kayi da shi. A sakanni kake kashe shi. In kuma halaliyan ka ne nan, sai kaga Allah ya ta sa mishi albarka, ya ta sa mishi albarka. To da fatan wannan maudu'i namu na yau zai amfane ku. Kuma dan Allah ƴan uwana wa'inda ba a da sana'a, wa'inda akwai sana'o'i da yawa. Muna da sana'o'i da yawa, in baka iya ba ne ka je ka koya. Haka ƴar uwata, kina zaune a gida, in baki iya ba ki je ki koya. In kuma kin iya, ki ƙoƙari ki tashi, ba wai kina jiran lallai a miki ba. Muyi ƙoƙari, in kana jiran jari ne nan akwai hanyoyin da zaka yi ka samu. Ko da ɗan ƙwadago ne nan kamar yadda kowa suke, wa'inda suke ba wai gazawa ba ne nan ko ba su isa ba ko tsiyacewa ne nan, sabida suna ƙoƙarin su tsaya akan ƙafafunsu ne nan, ba sa son a ce wani ya musu. Kaga dogaro da kai kenan. To dan Allah dan Annabi a kiyaye. Kuma da fatan wannan maudu'i nawa na yau zai amfane ni da ni da ku da kowa baki ɗaya daga nan duniya har lahira. Zan so kuma ku biyo mu comment section mu ji ƙarin bayani daga gare ku. And kuma mu ji menene, wani kalan rawa sana'a ya taka a wurinka, wani kalan matsayi kake ciki a wannan sana'an naka na yau. Na gaya muku komai ƙanƙantar ta tafi maula. To wannan ƙaramin sana'a da kake, wani kalan matsayi kake jin ka kai? Dan akwai fa wani sana'a da kake ko akwai wani matakin da kake kaiwa in kana sana'a ji kake kai ba ma abu ba. Ba shugaban ƙasa ma ji kake kusan kai daidai kake da shi, saboda kana da shi yana da shi. Kuma menene ne naka? Ko da ₦100 ne nan, ₦100n ka yafi 1,000n da ba naka ba. Na san kun san da haka. Zan so ku biyo mu comment section mu ji ra'ayoyinku, mu ji me kuka faɗa game da wannan maudu'i namu. Kuma ina fatan wannan maudu'in namu na yau ya nishaɗantar da ku kuma ya amfanar da ku, kuma zai sa ku je ku isar ma wasu ko ku ba ma wasu shawara wa'inda suke zaune ba su da shi, ku ba su shawara su tashi su yi, ba wai su jira a taimake su ba. Na gode, da fatan kuma za ku ci gaba da bibiyan wannan channel ɗin namu. In wannan ne karonka na farko, kada ka manta kamar yadda na ce, ko kada ki manta kamar yadda na ce a farko, ku mana liking and then ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta inda in mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za ku dinga sani. Na gode, na gode. Har yau sunana Abida Adam.